ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Jiya na manta na ce Suratul Ibrahim, Suratul Anbiya, inda muke cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Kafin mu shiga karatu, akwai kaɗan daga cikin tambayoyi da za mu ansa. Akwai wani wanda yake tambaya ne, yana son ƙarin bayani game da hadisin da Bukhari ya ruwaito daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, cewa Umar radiyallahu ta'ala anhu kana idza quhitu istasqa bil Abbas, ya kasance idan an musu fari sai ya roƙi Allah, su nemi Allah subhanahu wata'ala ya ba su shayarwa, wato ya saukar musu da ruwa da Abbas ibn Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib. Wa qala, kuma Sayyidina Umar sai ya ce: Allahumma inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina fatasqina. Ya Ubangiji, mun kasance muna roƙonka da annabinmu sai ka shayar da mu. Fa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina. Muna tawassuli zuwa gare ka da baffan annabinmu, ka shayar da mu. To yake cewa wannan hadisi ya shafi tawassuli da mutum yake son ƙarin bayani. Na'am, a shar'ance mutum ya halatta ya kamun kafa lokacin da yake addu'a, ya yi kamun kafa da ambatan sunayen Allah mafiya kyau, kamar yadda ya ce: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, sai ku roƙe shi da su. Hakanan ya halatta mutum ya yi tawassuli da kyawawan ayyukansa, ya yi azumi ya kai, ya roƙi Allah da wannan azumin da ya yi, ko ya yi salloli na nafilfilu, ya roƙi Allah ya yi kamun ƙafa da wannan salloli, ko ya yi sadaka, ya yi kamun ƙafa ya yi addu'a da wannan sadakar, ko ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi kamun ƙafa da wannan karatun. Wannan duk ayyuka ne na ƙwarai, mutum yana iya tawassuli da su ya roƙi Allah subhanahu wata'ala buƙatarsa, kamar yadda ya zo cikin hadisi na mutane uku waɗanda suka shiga kogo, kogo ya rufe da su, dutse ya rufe ƙofar wannan kogo. Daga ƙarshe kowannensu ya tuna wani aiki da ya yi don Allah, ya kuma yi kamun ƙafa da shi wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yi musu, ya buɗe musu wannan ƙofa suka fita. Hakanan mutum yana iya tawassuli da addu'ar wani bawan Allah, ka ce ɗan uwanka ya taya ka addu'a akan wata buƙatarka, babu laifi. A Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai sukan zo su ce da shi ya yi musu addu'a, ya yi musu addu'a akan buƙatarsu, kamar makahon da ya zo ya ce a yi masa addu'a ya zama yana gani. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: to in kaga za ka yi haƙuri, to shi kenan, lakal janna, in kuma kana ga a yi maka addu'a.
To sai ka ce kaza, ya koya masa abin da zai ce, ce raka'a biyu, ya yi addu'a, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan, oh, yau Talata, yau Talata ne muke ci? Eh? To ai Laraba na ce ko? Na ce Talata ne? Ko kai kundanka ne ce ji Talata? Yau Laraba na ce ko? Eh? Yau Talata. To ni Laraba na ce ko? Asan da yake yanzu abu iri ɗaya ake ta yi, ba bambanci da jiya da yau, duk aiki ɗaya ake yi. To shi yasa in ba mutum ya tsaya ba sai kasa ganewa. To masha Allah. To mutum zai iya yin tawassuli da aikinsa na ƙware. Haka nan za ka iya tawassuli da addu'ar wani bawan Allah, kamar yadda muka ce sahabbai suna zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama su yi tawassuli da addu'arsa, su neme shi musu addu'a, kamar makahon da ya zo ya nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi masa addu'a, Annabi ya koya mishi addu'ar da zai yi. Haka nan matar da take farfadiya da zo ta nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mata addu'a, ya yi mata addu'a. To wannan duka fuskoki ne na tawassuli da aka yarda da su, shari'a ta zo da su. Wani hadisi da yake gabanmu, wasu suna hujja da shi akan cewa ya halatta a yi tawassuli da zatin mutum, wato a ce dan wane, a ce dan Annabi ko dan Abubakar ko dan Umar ko dan Abbas, Allah ka yi mana kaza, wato a yi tawassuli da zatin wani. To suna hujja da wannan saboda ya ce cewa istasqa bil Abbas, ya roƙi Allah da Abbas, cewa kuma a ƙarshe ya ce fa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, muna neman tawassuli, muna tawassuli zuwa gare ka da baffan annabinmu. Ya ce to kun ga a nan daidai yake ce Allah dan baffan annabin muka yi mana kaza. To wannan malaman sunna suna cewa wannan baya daga cikin abin da aka shar'anta na tawassuli, baya daga cikin fuskar tawassuli da ta zo a shari'a, tawassuli da zati, sai dai tawassuli da addu'a. A nan wannan hadisi babu abin da yake nuna cewa tawassuli ne da zatin shi Abbas, saboda inda tawassuli ne da zatin Abbas babu abin da zai hana su yi tawassuli da Annabin sallallahu alaihi wasallama, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da su ko ya koma ga Allah, tawassuli da zatin sa ai ba zai wahala ba. Gashi ma mu anan da yawa zaka ji mutane suna dan Annabi. Saboda in har wannan ne ake nufi, ba dalilin da zai sa Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kauce wa tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan ma'anar yayi da Al-Abbas. Kaga yayi wa ƙasa, kamar yadda yace kunna na tawassalu ilayka bi nabiyina, da sai su ci gaba da yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da yake abin da aka sani kuma shine a rubuce a littattafai na hadisi duka da sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan suna cikin fari addu'a suke zuwa su nema gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Anas yana nan mashhuri a cikin sahihai ne, Annabi yana huɗuba, wani balaraban ƙauye ya shigo, ce ya Rasulullahi halakatil amwal wa inqata'atis subul ila akhirih. Yana kokawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dukiyoyinmu duk sun fara mutuwa, yana nufin dabbobinsu saboda rashin ruwa, sannan tafiye-tafiyen da muke yi yanzu ba su yiwuwa saboda babu kuɗi, an shiga fari, ka yi mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Nan take Annabi ya ɗaga hannu ya ta addu'a, aka yi sati guda ana addu'a, har wata juma'ar ana ruwa, har wata juma'ar ta zagayo ruwa bai yanke ba. Mutumin ne ya sake shigowa ko waninsa ya sake maimaita abin da ya faɗa cewa dabbobi fa sun halaka, hanyoyi duk gaba ɗaya sun rufe, babu hanyar tafiye-tafiye saboda ruwa ya yi yawa. Annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a cewa hawalaina la alaina, Allah ya yi can bayan gari da ruwan ya daina zuba a kansu. To kaga tawassuli ne da addu'a, wannan shi aka sani sahabbai sun yi, kuma shi ne abin da littafan hadisi suka ruwaito. Idan an yi fari sahabbai suka je su ce Annabi ya yi musu addu'a. To wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba bayan komawar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga ubangijinsa, ba zai yiwu ba a je a ce kuma ya yi addu'a.
To shine ya ce da muna yin tawassuli bi nabiyyika, bi nabiyyika ay bi du'a'i nabiyyika, ba bi zati nabiyyika ba. Saboda haka inna natawassalu ilayka bil Abbas ay bi du'a'il Abbas. Dole a kaddara ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko dai a kaddara zati ko kuma a kaddara addu'a. In muka kaddara zati, akwai buƙatar mu nemo dalilin da yasa muka kaddara shi, wanda kuma babu. Idan muka kaddara addu'a bi du'a'i nabiyyika ko bi du'a'il Abbas, to wannan za mu samu hujja ta ko ina. Na farko dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka sani ana yi da shi lokacin rayuwarsa kenan, addu'ar sa ne ake tawassuli da ita. Hakanan shi kansa al-Abbas din, kamar yadda Zubair ibn Bakkar, Zubair ibn Bakkar wani malami ne yana da littafin al-Ansab, ya ruwaito mana kamar yadda yake cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari ƙarƙashin wannan hadisin, ya ruwaito cewa Al-Abbas ya kasance a lokacin idan aka samu fari, wannan farin da ake magana a kansa shine Amul Ramada, lokacin da aka yi wata yunwa a zamanin Sayyidina Umar, saboda fari mutane suka jigata suka galabaita sosai. To a lokacin Sayyidina Umar yakan fita bayan gari tare da mutane, tare da shi Al-Abbas. To shine sai ya faɗi wannan maganar cewa to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tawassuli, ma'ana shi muke sawa a gaba ya mana addu'a, yanzu baya nan, saboda haka ga Abbas, Allah subhanahu wataala muna tawassuli da shi. To shi kuma Al-Abbas, kamar yadda Az-Zubair ibn Bakkar ya ruwaito a cikin littafin sa Al-Ansab, ya faɗi irin addu'a da yake yi. Yana ɗaga hannu a lokacin ya ce Allahumma lam yanzil bala'un illa bi dhanb wa lam yukshaf illa bi tauba, Allahumma qad tawajjaha bi هؤلاء القوم لمكاني بنبيك ولمكاني عند نبيك. Yayi addu'a ya ce ya Ubangiji, babu sanda wani bala'i yake sauka sai saboda zunubi, kuma a ɗauki wannan bala'in sai an tuba, sai da tuba. Sai ce Allahumma qad tawajjaha alqawmu bi ilayka limakani inda nabiyyik. Ya Allah, mutanen nan sun fuskance ka da ni saboda matsayin da nake da shi a wajen annabinka, wato shi baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce Allahumma hadhihi aydina bi dhunubina wa nawasina ilayka bit tauba. Ce ya Ubangiji, ga hannayenmu muna ɗagawa da zunubanmu, ga kuma makwarkwadanmu muna miƙawa da tuba, fasqina, ya Ubangiji ka shayar da mu. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ruwa. Kaga addu'a ce yake yi, kuma addu'ar nan tana na a rubuce a littattafai. Saboda haka ba wai kawai zuwa suke yi suna cewa dan Abbas ka shayar da mu, Allah dan Abbas ka shayar da mu ba, a'a, Abbas suke sawa a gaba ya musu addu'a, Allah subhanahu wataala ya ba su ruwan sama. To wannan shine at-tawassul bi du'a'i rajulin salih, yin tawassuli da addu'ar mutumin ƙwarai, wanda wannan daman yana da gurbi a cikin shari'ar musulunci. Sai wanda da yake tambaya cewa shin zai iya sallah a bayan mutumin da baya yadda ya ɗau azumi tare da mutane sai ya ga wata da idansa? Eh, ganin ya ce sai ya ga wata da idansa ba zai hana abin shi sallah ba, yana liman. A sallar sa daban, wancan kuma maganar ganin wata shi ko wani abu ne daban. Ne zai yi sallar sa yadda aka ce a yi sallah, ba wata bid'ar yake a cikin sallar ba, shikenan zaka bi shi sallah. Wancan kuma watakila akwai wasu shubuhohi ne da suka sa shi yake hakan, sai ya ƙoƙari a ganar da shi, amma wannan ba zai hana a bi shi sallah ba. To sai wanda shi kuma yana buƙatar a ƙara jan hankalin mutane, musamman waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya horewa abin fitar da zakka, cewa su taimaka su fitar da zakka saboda tsananin da mutane suke ciki da buƙatar da ake da ita. Babu shakka zakka, fitar da zakka musamman a cikin wannan lokaci da ake cikin tsanani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ta daman zakka wajibi ce ga duk wanda yake da dukiya ta kai nisabi ta shekara, ba ta yi ƙasa da wannan nisabi ba, dole ne ya fitar mata da zakka. To zakka tana da lokaci, lokacin shine hawalanul haul, dukiyar ta yi shekara. Amma an yadda idan akwai buƙata, akwai wata maslaha da za ta sa a gaggauto da baya da ita, Misali, a ce mutum dukiyarsa, zakkarsa ba za ta zo ba sai a Shawwal ko a Zulqa'ida. Ma'ana yanzu a Ramadan da muke ciki, dukiyar tashi wataƙila a watan 10 ake ko 11 ko kuma bata dai kai shekara ba. To a irin wannan yana iya gaggauto da zakkar, wato ya jawo ta baya. Nan maslaha ce ga shi wanda za a bawa zakkar, ga shi talaka, kuma an taimaka masa. Saboda haka mutane na iya yin wannan ko da lokacin fidda zakkar su bai yi ba, dan dai wata ɗaya, wata biyu, babu laifi su gaggauto da ita domin a taimaka wa mutane, musamman ma a cikin wannan yanayi, musamman ma kuma a cikin wannan wata mai albarka. Za mu bari a tambayoyin iya haka, sai mu ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين.
Allah subhanahu wata'ala yana mana bayanin Annabi Ibrahim salam da abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa yayin da suka yi yunƙurin halaka shi ta hanyar jefa shi cikin wuta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan wuta: "Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Muka ce, ya ke wuta, ki zamo sanyi da aminci, ki zamo sanyayya, ki zamo sanyayya kuma aminci ga Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan, sun nufi kaidi da shi, sun nufi shirya masa makirci, faj'alnahumul akhsarin, sai muka sanya su sune tababbu. To a jiya mun yi bayanin cewa wannan abu da Allah subhanahu wataala ya yi na bawa Annabi Ibrahim alayhi salam gagarumin nasara akan mutanensa, Ubangiji subhanahu wataala ya mai da kaidin su zuwa gare su, ya kaskantar da su, ya ɗaukaka sha'anin Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya gudanar ga Annabi Ibrahim alayhi salam ta gudana ga wani ɗaya daga cikin wannan al'umma, shine Abu Muslim al-Khawlani, mutumin Yaman, wanda al-Aswad al-Ansi, wani mutum da ya yi da'awar annabta cewa shi ma annabi ne tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an aika shi zuwa ga mutanensa, ya yi yunƙurin hallaka Abu Muslim al-Khawlani ganin cewa ya ƙi imani da shi, ya shi ma ya hura masa wuta, ya sa aka jefa shi cikinta, amma da ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi, wannan wutar bata ƙona shi ba. Da muka ce duk wata karama da ta gudana a hannun wani bawan Allah cikin wannan al'umma, to mu'jiza ce ta annabin mu sallallahu alaihi wa sallama, domin ba zai samu wannan karamar ba sai idan yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama kuma yayi masa biyayya sau da kafa. Wannan shi da zai sa ya samu wannan karramawa daga Allah subhanahu wata'ala. Kaga ƙarshe karamar ta koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu'jizarsa ce. Kuma za mu ga cewa a tarihi an samu irin wannan karama wacce take daidai da mu'jizar wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya taɓa aikowa, kamar yadda wannan karamar ta Abu Muslim al-Khawlani rahimahullahu ta'ala ta zama daidai da mu'jizar da Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Ibrahim alaihi salam ta rashin ƙonewa da wuta, da mun ce sun yi kama a jinsi, duk da cewa ta Annabi Ibrahim alaihi salam babu shakka ta fi girma, domin imaninsa da sansa ga Ubangiji subhanahu wata'ala ba za a daidaita shi da san wani ba, musamman Abu Muslim al-Khawlani. To haka nan banda shi akwai wasu daga cikin bayin Allah wanda su ma Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da wani abu na mu'jiza, afuwan, na karama a hannunsu wacce ta yi kama da wata mu'jiza da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa wani annabi, kamar Wani bawan Allah da ake kira Sila ibnu Ashyam al-Adawi. Sila ibnu Ashyam al-Adawi tabi'i ne cikin tabi'ai, a shekara ta 35. Wata rana sun fita yaƙi kan dokinsa, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Kitabul Furqan, Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Shi wannan Sila ibn Ashyam ya fita tare da mayaƙa za a tafi jihadi don ɗaukar kalmar Allah. To sai dokinsa ya mutu a can wajen jihadi, dokinsa ya mutu. To sai ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce, Allahumma la taj'al li makhluqin alayya minna. Allah, kada ka sanya ma wani mahaluki ya zanto yana da wata minna a kaina, yana da wani abu da zai iya goranta min. Wato kada ka sa in buƙaci taimakon wani da har wata rana shi da kansa zai iya cewa na yi maka abu kaza, na yi maka abu kaza. To shine sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya raya masa wannan dokin. Ya raya masa wannan dokin, ya hau ya dawo har gida akan wannan dokin. To bayan ya dawo gida ne yake cewa, ya bunai, khudh sarja hadha al-faras fa innahu ariya. Ce ya kai wannan yaro, yana ga wa ɗansa, cire ma wannan doki sirdinsa domin dokin nan na aro ne. Tunda ya Allah subhanahu wataala ya raya shi ne a lokacin dan ya kawo shi gida, kai ya zanto ya buƙaci wani taimako gurin wani ba Allah ba. Saboda sai ya ce ɗauke sirjin wannan doki domin na aro ne. Ya ɗauke sirjinsa, yana ɗaukewa doki ya faɗi ya mutu. To haka na akwai wani shi ma daga cikin ƙabilar Nakha, ana kiran shi Nubata ibn Yazid. Nubata ibn Yazid shi ma tabi'i ne, shi ma tabi'i ne. Shi ma wata rana yana tafiya a hanya, dokinsa ya abin nan, jakinsa sai ya mutu. To abokan tafiyarsa sai suka ce, to mu taimaka mu rarraba kayayyakinsa, tunda ya ɗora kayayyakinsa a kai, yanzu jakin ya mutu, ba zai yi shi ya ɗau kaya ba, ga tafiya a ƙafa. Saboda sai suka ce mu taimake shi mu karɓi kayayyakin mu rarraba a junanmu. Sai ya ce da su, imhaluni hunayya, ku ɗan tsahirta min kaɗan. Sai ya alwala, ya kyautata alwalarsa, ya yi raka'a biyu, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya raya masa wannan jakin, ya ɗaukar masa kayansa har gida. Imamu Sha'abi ya ce, na ga wannan jakin a kasuwa an zo da shi za a sayar. Kaga wannan jaki a kowa ya gan shi zai so ya saye shi, domin jakin da ya je lahira ya dawo, ai ba daidai yake da kowa irin jaki ba, in kai sa'a sai ya daɗe. To kaga wannan irin mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Isa ce, ta Allah subhanahu wataala ya rayar da matacce ta hannunsa. To shi ma Allah subhanahu wataala ya gudanar da wannan a hannun waɗannan bayan Allah da cikin tabi'ai. Wannan kissarsa tana na cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir. Haka na a cikin sahabbai akwai Abbad ibn Bishr da Usaid ibn Hudayr, wanda an sani suna da cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina. Ta rana sun ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka zauna suka yi hira har dare yayi, kuma daren mai duhu sosai. Suka fito, to kowannensu yana ɗauke da sanda a hannunsa, shi yake riƙe da ita. To sai zanto ɗaya daga cikinsu sandarsa sai ta zama kamar cocilan, tana haske, sauraka tana nuna musu hanya suna tafiya. Da suka zo mararraba inda wannan zai yi dama wannan ya hagu, sai sanda kowa ta kama haske kawai, sai hasken ya rabu. To kaga wannan yayi kama da hannun Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa shigar da shi cikin rigarsa zai fito yana haske. To su ma gashi sanda ce, amma kuma gashi tana haske kamar tocilan. Al'ala ibn al-Hadrami, sani shi ma ɗaya daga cikin sahabba Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Al'ala ibn al-Hadrami, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Bahrain. To haka nan lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Umar, duk sun ci gaba da barin shi a nan, ya zanto kamar shine gwamna a wannan gari na al-Bahrain. To akwai sanda suka fita za su shiga wani gari inda su yaƙe-yaƙensu, zai yana jagora wata rinda su shiga wani gari da ake kira Darai. To sai zanto ruwa ya shiga tsakaninsu da abokan gabansu da inda za su, sai zanto babu hanya sai an shiga ruwa. To a lokacin daga hannu ya addu'a, da shi da rundunarsa haka suka shiga ta ruwan nan suka wuce.
An ce ruwa ko sirdin su bai jika musu ba, sirdin dawakansu ba su jike ba. To kaga wannan yayi kama da mu'jizar da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam, ita ma ta wucewa ta cikin ruwa, keta ruwa a taka a wuce kamar ana taka titi. To irin waɗannan duk sun faffaru a cikin tabi'ai, sun fi yawa a cikin tabi'ai akan cikin sahabbai. Wato karamomi sun fi yawa a zamanin tabi'ai sama da zamanin sahabbai. Saboda me? Saboda yaƙinin da sahabbai suke da shi ya fi yaƙinin da wanda suka zo bayansa suke da shi. Yaƙinin yana raguwa, ita kuma karama ana buƙatar ta ne don ƙarfafa yaƙinin. Idan ya zanto sahabbai yaƙinin su ya kai matuƙa, za ka ba su buƙaci karama da yawa ba. Don haka ana samun raunin yaƙinin kuma karama tana ƙaruwa. Sai ne ya zanto lokacin tabi'ai an fi samun wannan. Wataƙila wani ya ce to ai ya kamata yanzu karamomin su ƙaru fiye da da, tunda yanzu yaƙinin ya ƙara rauni. To yanzu ba yaƙini ne ya rauni, imanin ne ya rauni gaba ɗaya. To ita kuma karama tana da alaƙa da imani, tana da alaƙa da ƙarfin imanin ka da biyayyar da kake wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu wannan abin ai yayi rauni, ba ma maganar ake ba, kai dai a samu a tsira a shiga aljanna a haka ko a daddafe. To kaga yaushe zaka jira karama a cikin irin wannan yanayi? Kai dai ka samu ka tsira, amma ka ce kai sai ka samu karama. To sannan ita karama wani abu ne da Allah subhanahu wataala yake ba mu wanda ya so ya karrama shi daga cikin bayinsa. Ba wani abu ba ne wanda mutum zai ci da buguzum da ita. Idan mutum ya zanto yana gudanar da wasu abubuwa da suka saba al'ada, to ba kawai shi kenan sai a miƙa wuya a bi shi a haka ba, sai a duba a gasirarsa, yana bin Allah da manzansa, yana riƙe da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In yana riƙe da sunnar Annabi, yana bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to sai a kirawo ta karama. Amma idan ya zanto karkataccen mutum ne, yana bin wasu hanyoyi ko cike yake, wato rayuwarsa cike take da bid'o'i, to kaga wannan ba karama bace, istidraji ne. To haka akwai bambanci tsakanin karama wadda take gudana a hannun wani mutum na ƙwarai da kuma abin da yake istidraji ne, yana gudana a hannun wani wanda yake ma ya kauce wa hanyar Annabi, wani ma ya bar musuluncin duka, amma za a riƙa ganin abubuwa na ban mamaki a hannunsa. Wannan ta lalace, ba karama sunanta ba. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam sun nufi makirci, sun nufi shirya masa makirci ta yadda za su halaka shi. Allah ce faj'alnahumul akhsarin, muka sanya su su ne mafiya hasara. To a nan mun yi bayanin cewa asarar da suka yi ita ce buƙatar su bata biya ba, sannan kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya ƙara samun wata ƙwaƙwarar hujja a kansu, tabbatar musu da cewa lalle allolin nan nasu na banza ne, tun da gashi an rurrusa su kuma sun kasa yin wani abu ga wanda ya rusa allolin nasu. Kuma Allah subhanahu wataala, rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna, gashi ya taimaka masa ya kuɓutar da shi daga wannan wuta ganga ganga da aka hura don kona shi. Saboda kaga su suka taɓe, shi kuma ya samu ɗaukaka. To amma abin tambaya a nan, shin Allah subhanahu wataala ya hallaka waɗannan mutane bayan yunkurin da suka yi na su ga sun ga bayan Annabi Ibrahim salam? Shin Allah subhanahu wataala ya hallaka su? Babu shakka malamai sun yi magana dangane da wannan. Wasu suna ganin cewa akwai ruwayoyi da suke nuna cewa wani abu na halakarwa ya biyo baya, musamman ma shi sarkinsu, sarkin Babil ɗin, wanda shi ne Annumrud. Allah subhanahu wataala ya hallaka shi ta hanyar sauro. Allah subhanahu wataala ya sallata sauro a kansa, ya yi ta cizonsa har ainihin ya kashe shi. To wasu ruwayoyi suna faɗa irin wannan, amma ba wai ruwayoyi ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, wasu Isra'iliya ne da ake faɗa. Wasu suka ce Allah subhanahu wataala ya hallaka su ta hanyar turo musu da abokan gaba. Wasu abokan gaba suka zo suka yaƙe su, a wanda ake kiransu al'akadiyun, wanda suka zo suka yaƙi a mutanen Babil a wannan lokacin, suka murƙushe su, suka ƙwace mulki a hannunsu, suka kafa daular su akan tasu, a daular da aka fi sani da daular Hammurabi, wanda su suka fara zuwa da wata shari'a, shari'atu Hammurabi. Shari'a ce wacce ke ta Ta tsarin ɗan adam. Ana cewa ita ce human law da aka fara samu a duniya, da ɗan adam ya tsara wa kansa dokoki da zai lizimta wa 'yan uwansa 'yan adam su bi su, maimakon dokokin da Allah subhanahu wata'ala ya wahayinsu. To wannan daula ta al'akadiyin ita ce ta zo ta murƙushe daular su waɗannan mutanen, daular waɗannan alkildan ta kafu a kan ƙasarsu. To wasu suka ce wannan shine ita ce uƙubar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mutanen Annabi Ibrahim, ta ɗora maƙiyansu a kansu. Wanda a ce wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun, kamar haka ne muke ɗora wasu azzalimai akan wasu saboda abin da suke tsuruta. Ce to saboda su ma abin da suka yi na zalunci, Allah ya ɗora wasu azzaliman akan su. Daga cikin abin da wasu malamai suke kafa hujja akan cewa mutanen Annabi Ibrahim su ma daga baya Allah ya halaka su, fadar Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Hajj: wa in yukadhibuka faqad kadhabat qablahum qaum Nuh wa 'ad wa Thamud wa qaum Ibrahim wa qaum Lut wa ashabu Madyan wa kudhiba Musa fa amlaytu lil kafirin thumma akhadhtuhum fa kayfa kana nakir. Ce wannan ayar ta ambaci, tana gaya wa Allah, tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa idan Qurayshawa suka ƙaryata ka, to gabaninsu mutanen Annabi Nuhu ma sun ƙaryata, hakanan Adawa da Samudawa su ma sun ƙaryata annabawansu, ba su suka fara ƙaryata annabawa ba. Wa qaumu Ibrahim wa qaumu Lut, hakanan mutanen Ibrahim su ma sun ƙaryata Annabi Ibrahim, hakanan mutanen Lut su ma sun ƙaryata shi. Wa ashabu Madyan, da mutanen Madyana, su ne mutanen Annabi Shu'aib, su ma sun ƙaryata annabinsu Annabi Shu'aib. Wa kuzziba Musa, shi ma Annabi Musa an ƙaryata shi, shi ba a ce mutanensa ba, saboda wannan suka ƙaryata shi ba mutanensa ba ne, ƙibɗawa ne, Fir'auna ne da jama'arsa, Banu Isra'ila su a imani suka yi da shi, shi yasa ba a ce wa qaumu Musa ba, sai aka ce wa kuzziba Musa, an ƙaryata Annabi Musa shi ma. Fa amlaitu lil kafirina, Allah ce sai na jinkirta wa kafirai, thumma akhadtuhum, sannan sai na yi musu mummunan kamu, wato na kama su da azaba. Fa kaifa kana nakir, to yaya kashedi na ya kasance gare su? To kaga a wannan aya Allah subhanahu wataala ya jero al'ummu na annabawa waɗanda suka ƙaryata annabawansu kuma Allah ya hallaka su. A ciki ya ce wa qaumu Ibrahim, can gaba kuma ya ce thumma akhadhtuhum, sannan na kama su da azaba. To wannan ta sa wasu daga cikin malamai suke ganin cewa an hallaka su, duk da dai cewa Allah subhanahu wataala bai yi bayanin filla-filla yadda aka hallaka mutanen Annabi Ibrahim ba, kamar yadda ya yi bayanin yadda aka hallaka mutanen Annabi Nuhu da Ada da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Salihu da mutanen Annabi Musa alaihi salam. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Annubuwat ya faɗi cewa Allah subhanahu wata'ala yana bawa annabawa nasara akan mutanensu ta fuska biyu, wato ta ɗayan fuskoki guda biyu. Ko dai Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara ta hanyar ya hallaka waɗannan al'ummomin ya tserar da waɗannan annabawan, kamar yadda ya faru ga Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Hud da Annabi Salih da Annabi Shu'aib da sauran annabawan da Allah ya hallaka mutanensu su kuma ya tserar da su. To wannan nasara ce ta fuska guda. Ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hujjar waɗannan annabawa ƙarara, ya ba su hujja ta ilimi, ya kuma ba su hujja ta ƙudura, ta iko, ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa akan wannan al'umma, ya kuma bayyana hujjar wannan annabi a gabansu. Ce to wannan hanya ta biyu ita ce ta faru ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Wannan hanya ta biyu, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Ibrahim alayhi salam nasara ne akan mutanensa ta hanyar bayyana hujjarsa a fili, ya kuma nuna wata gagarumar ƙudurarsa ga mutanensa, ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya tserar da shi daga wannan wuta, bai hallaka daga a cikinta ba, kuma mu'jizar Ubangiji subhanahu wata'ala ta tabbata a kansu. To shine Ibnu Taymiya yake cewa Allah subhanahu wata'ala babu inda ya ambaci cewa ya hallaka mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam kamar yadda ya ambaci irin wannan akan sauran al'ummu da Allah subhanahu wata'ala Ya bayyana abinda kawai ya bayyana dangane da Annabi Ibrahim shine sun jefa shi wuta, Allah subhanahu wataala ya maida wannan wutar sanyayya kuma aminci. Sun nufe shi da kaidi, Allah subhanahu wataala ya sanya su kaskantattu, faj'alnahum al-asfalin ko al-akhsarin, Allah ya sanya su kaskantattu hasararru. Cito wannan ita ce bayyana hujjar annabin Allah Annabi Ibrahim alayhi salam karara ga mutanensa da kuma iko da Allah subhanahu wataala ya nuna, ya bayyana ayoyinsa, ya bayyana hujjarsa da ilimi, kamar yadda Allah ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Allah subhanahu wataala ya bayyana hujjarsa a fili, kuma Ubangiji ya kaskanta su yayin da suka so shi da mummunan aiki, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaskanta su, shi kuma ya bashi nasara. Yace to wannan jinsin wato wanda zai fita jihadi ne ko da ya nasara ya kashe abokin gabansa, shine jinsin wato hujja ta farko da Allah subhanahu wataala yake bawa annabawa ta hanyar tserar da su ya halakar da mutanen da suka karyata su. Jinsi na biyu kuma shine mayakin da zai fita ya je jihadi ya ainihin bazama abokan gabansu, ya karya lagonsu, ya yi nasara a kansu. Shine irin abin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Ibrahim alayhi salam. To shine yake cewa Ibn Taymiyyah yake cewa Annabi Ibrahim alayhi salam bai zauna a cikin mutanensa ba, hijira yayi ya bar su, kamar yadda zamu gani, hijira yayi ya bar su. Kuma waɗancan manzannin da Allah subhanahu wataala ya ce ya hallaka mutanensu, bayan sun ƙaryata manzannin, manzannin sun ci gaba da zama a cikinsu, ba su yi hijira sun bar garin ba. To daga nan Allah subhanahu wataala ya kawo azabarsa, ya saukar da ita, sannan ya tserar da manzanninsa. Amma shi Annabi Ibrahim alayhi salam bai zauna cikin mutanensa ba, don haka shi sai ya zanto kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa lam yujad fi haqqi qaumi Ibrahim sababul halak, abinda zai sa a hallaka mutanen Annabi Ibrahim bai samu ba a cikin jama'arsa, saboda huwa iqamatu fihim, shine ya zauna a ciki ya jira azabar Allah ta zo ta hallaka su. Shi ba a samu wannan ba. Da aka yi abinda aka yi sai ya yi hijira ya bar garin. Ce haka nan ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi ma tare da mutanensa, tare da Qurayshawa. Annabi bai zauna a cikinsu ba bayan sun karyata shi, sai ya fita ya hijira zuwa Madina, ya zauna a can har Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko ya dora shi a kansu, sannan ya dawo ya Fathu Makka. Ya ce to waɗannan badaɗayai na Allah subhanahu wata'ala guda biyu, Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilur Rahman da Annabi sallallahu alaihi wasallam Khalilullah, waɗannan su ne afdalur rusul, babu annabawan da suka kai su daraja. Wa Muhammadu na Ibrahim afdalur rusul fa innahum idza allamu ad-da'wa hasala al-maqsud. Sun riga sun karantar da mutanensu abinda Allah subhanahu wataala ya aiko su da shi, da kiransu zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala shi kadai da barin bautar wani ba Allah ba. Bukata ta biya ta haka. Daga cikinsu waɗanda suka tuba suka bi shi shikenan, waɗanda kuma su tuba ba, a Allah subhanahu wataala yana jiran, suna jiran sakamakon su a wajen Allah subhanahu wataala ranar gobe kiyama. To shine yace wa qad yatubu minhum man yatubu ba'da zalik kama taba min Quraish man tab. Saboda haka sai yake cewa halin Annabi Ibrahim alayhi salam, yanayinsa kana ila rahmati amyal, ya fi karkata zuwa ga rahama, zuwa ga a tausaya wa mutanensa, don haka bai musu addu'a ba. Falam yas'a fi halaki qaumihi, da haka bai yi ta ƙoƙarin ya ga yadda za a halakar da mutanensa ba, bai yi addu'a ba, bai kuma zauna cikin su ba, wanda zama a cikin su din zai iya sawa Allah subhanahu wataala ya saukar musu da uquba don ya tsere da annabinsa. Sai ya zanto bai musu addu'ar Allah ya halaka su ba, sannan kuma har ila yau bai zauna a cikin su ba, yayi hijira. Allah subhanahu wataala yana cewa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Allah subhanahu wataala yace waɗanda suka kafirta suka gaya wa manzanninsu cewa lalle tabbaci haƙiƙa za mu fitar da ku daga ƙasarmu ko ku dawo ku ci gaba da bin addininmu. Sai Allah ya yi ma waɗannan manzannin wahayi cewa lanuhlikanna zalimin, lalle tabbaci haƙiƙa za mu hallakar da waɗannan azzalimai, ko kuma za mu zaunar da ku a wannan ƙasa bayan su. To mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam Sun yi yunkurin su ga sun hallaka shi, sai dai Allah subhanahu wata'ala bai ba su nasara ba, ya sanya wannan wuta ta zama sanyayya kuma mai aminci. Bayan haka kuma ba su ci gaba da yunkurin ya za su hallaka shi ba, tunda shi ya bar magarin. Ita kuma azabar duniya ba ita ce ta ƙarshe ba, ba ita ce cikakkiyar abin ba shine cikakken sakamako ba na mai laifi. Cikakken sakamakonsa shine sai an je lahira. Abin da yake faruwa a nan duniya, Ubangiji yana yin sani saboda wata hikima ko wata maslaha, kamar irin ukubar da za a yi ma mai laifi, kamar haddi da za a yi ma wanda ya sha giya ko ya zina ko ya kisan kai. Wannan wata maslaha ce za ta sa a yi masa a nan. In an je lahira kuma akwai wani hisabi daban. To shine malam yake cewa duk wani wanda maƙiyansa suka yi nufin su ga sun hallaka shi, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi, ya tsare shi, kuma wannan halakar, wannan hallakawar da suka yi ƙoƙari su yi masa ta zanto wata ni'ima gare shi, shi kuma ba a halakar da waɗannan abokan gaban nasa ba. Allah ya wulaƙanta su ne, ya kunyata su kawai, ya taimake shi. To wannan yayi kama da Annabi Ibrahim alayhis salam. Wannan yana da kamanceceniya da Annabi Ibrahim. Maƙiyansa sun yi ƙoƙarin halaka shi kuma ba su yi nasara ba. Allah subhanahu wataala shi kuma ya mayar da wannan abin ya zama nasara gare shi, su kuma Allah ya kunyata su. To wannan yayi kama da Annabi Ibrahim alayhis salam. Yace wanda Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga kaidinsu, daga kaidin maƙiyansa, sannan kuma ya bashi nasara a kansu, har kuma ya zanto tsakaninsu Khalilullah. To waɗannan annabawa guda biyu su ne afdalul jami, sun fi dukkanin annabawa daraja, kuma hanyar su cike take da tausayi da rahama, ba kamar hanyar sauran ba, ta ɗara hanyar sauran annabawa cika da tausayi da rahama. Kowace hanya ta annabawa akwai rahama, akwai tausayi a cikinta, amma hanyar waɗannan bayan Allah guda biyu ta fi ta sauran cika. Shi yasa ya zanto suna da matsayi fiye da sauran a cikin ta lil alamin, ga halittu. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, muka kuma yi masa kyautar Ishaqa da Yaqub ƙari. Wa kullan ja'alna salihin, kuma dukkaninsu muka sanya su mutanen kirki. Ubangiji subhanahu wataala a nan yana gaya mana cewa ya kuɓutar da Annabi Ibrahim alayhis salam da shi da Lut daga maƙiyansu kafirai, ya fitar da su ta hanyar su yi hijira su bar wannan gari zuwa ƙasar da Allah subhanahu wataala ya yi mata albarka, albarka ga mutanensa. Annabi Lut ɗan baffansa ne ko ɗan ɗan uwansa ne, bisa saɓani da aka samu, Ibnu akhihi ne ko Ibnu ammihi, ɗan baffan Annabi Ibrahim ne ko kuma ɗan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Allah yana daga cikin waɗanda, ko kuma in ce shi ne ma ya imani da shi cikin mutanen Annabi Ibrahim. Babu wani wanda ake ambato na cewa ya yi imani da Annabi Ibrahim sai wannan matashi shine Lut, kamar yadda Allah ce fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Ke cewa Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim, ya gaskata shi. Wa qala, ya ce inni muhajirun, wato Annabi Ibrahim ya ce ni mai hijira ne zuwa ga Ubangiji na, lalle shi gagarabadau ne mai hikima. Saboda haka Allah subhanahu wataala a wannan ayar ya hada Annabi Ibrahim da Annabi Lut guri guda, saboda risalar su risala ce guda ɗaya, saƙo ne guda ɗaya, saboda akwai shiraka da take tsakaninsu. Suka yi tafiya a cikin wannan hijira. Shi Annabi Lut sai ya zanto Allah ya aika shi zuwa ga mutanen Sadom. Sadom ta alƙarya ce wacce take cikin Falasɗin ko take cikin Sham a yanzu, kana iya cewa tana cikin Jordan, nan gurin da yake da Albaharul Mayyit, abin nan Dead Sea ɗin nan, daidai wannan gurin Dead Sea ɗin, wannan shine garin Sadum. A nan yake da alƙaryun da suke kewaye da ita, a nan gurin yake. Da Allah ya halaka su, shine Allah subhanahu wataala ya sanya wannan ruwa a wannan gurin, mataccen ruwa da babu ko kifi a ciki, ba abin da yake rayuwa a ciki mai rai. To daga nan shi kuma Annabi Ibrahim alayhi salam ya wuce Falasɗin, inda ya zauna shi da matarsa Sara da kuma kuyangarsa, kuyangar da aka ba wa Sara Kuma ta bashi ita kyauta, ita ce Hajar. Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa yana cewa babu saɓani tsakanin malamai gaba ɗaya cewa Annabi Ibrahim ya yi hijira ne daga Iraq ya nufi Sham, kuma a nan ne ya zauna a Sham, nan ne ya yi rayuwarsa gaba ɗaya, duk da cewa ya zo Makka inda ya gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail. A nan ya zaunar da ɗansa Ismail tare da mahaifiyarsa Hajar, sai dai shi bai zauna a nan ba. Annabi Ibrahim a.s. bai zauna a Makka ba, kuma bai riƙi wannan Makka ta zama garinsa ba. Haka nan shi ma Lut bai zauna a wani gari ba in ba a cikin Sham ba. Allah subhanahu wata'ala yayi bai ba da labarin cewa ya kuɓutar, ya tsirar da Annabi Ibrahim da Lut zuwa ƙasar da aka yi albarka a cikinta, da ya yi albarka a cikinta lil'alamin. To kaga ashe ƙasa ce guda ɗaya aka sani, ita ce Sham. Annabi Ibrahim alaihi salam bai zauna a wani guri ba bayan hijira da ya bar Iraki, ba inda ya zauna sai a Sham, sai a ƙasar Sham. Lut ma shi ma a Sham yake. Sham abin Jordan yanki ne daga cikin yankin Sham, da cewa yanzu ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma duk wannan yanki gaba ɗaya sunansa Sham. Saboda haka in aka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, ba wata ƙasa da za a kawo in ba Sham ɗin ba. Wannan ita ce maganar jumhurin malamai, kamar yadda Shankiti yake faɗa a cikin Adwa'ul Bayan, cewa da dama daga cikin malamai abin da suka fassara al-ardu allati barakna fiha kenan. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka da yawa a cikin wannan gari, saboda gari ne wanda yake da albarkar kayan amfanin gona, wato musamman kayan marmari yana da wannan. Sannan har ila yau yana da ƙoramu, wato dai akwai alkhairai masu yawa. Sannan kuma ma'adinul anbiya ne, duk yawancin annabawa ta nan suka fito, duk annabawa ta wannan yanki suka fito. Sau haka su suka fi yawan annabawa waɗanda kuma alherinsu ya yaɗu ko ina a duniya. Albaraka shine subutul khair, wato alheri ya zo ya tabbata a guri, ko mun daɗewa a zo a samu alherin yana nan, shine baraka. Ce sai su ce barakal ba'ir, barakal ba'ir idza lazima makanahu wa lam yabrah. Idan raƙumi ya sunkuya ya abin nan a guri, ana cewa baraka, daga nan samu albarka din. To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin wannan yanki. Har yanzu ɗin nan wuri ne wanda yake cike da ni'ima ƙwarai da gaske. Ba a banza ba Yahudawa suke ta rigima akan wannan yanki cewa sai sun mamaye shi ma gaba ɗaya, bayan sun an yanka musu abin da aka yanka musu a ciki, saboda suna da da'awar suna da gado na tarihi, saboda Annabi Sulaiman ya zauna a gurin da Annabi Dawud, saboda haka suna da gado na tarihi, da cewa duk maganar banza ce, saboda yankin asali waɗanda suka zaune shi su ne Kana'aniyun. Kana'aniyun Larabawa ne, kabilar Kana'aniyun Larabawa ne. Sannan Annabi Ibrahim ya yi hijira, kaga tun kafin Banu Isra'il. Annabi Ibrahim ya riga, Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Ismail, Annabi Ismail kuma shine kakan Quraishawa da sauran Larabawan da suke dangantaka da wannan. Saboda kaga Larabawa sun fi a haƙiya da wannan yanki a sama da Yahudawa. To amma dai fin ƙarfi a duniya, kana ji kana gani haka za a ƙwace maka kayanka, sai dai ka zara ido kana cewa a dan san maka ma ana rigima. Yanzu maganar ake a dan san musu ne ma, a dan ba su, sun yarda duk inda Isra'ila ba ma iya inda aka ba su a shekara ta 1948 ake magana ba, a'a, har ma inda suka yi mamaya, suka kori Larabawan, suka ƙwace garuruwansu, gidajensu da gonakinsu 1968, sun yarda da a riƙe nan. Yahuda su ci gaba da riƙe nan, sun kwata to su je su riƙe, a bar musu sauran yankin Diffal Garbiya da kuma irin yankin Gaza, su kuma su riƙe nan. To shine da ake wannan rikicin sama da shekara 60, abu ya ƙice ya cinyewa. To saboda albarkar da take cikin ƙasar, har zuwa yanzu kayan marmarin da yake fitowa daga wannan yankin, daga Syria da Jordan da Lebanon, kayan marmarin da yake fitowa daga ciki za a ga daban yake: kankanarsu, lemun zaƙinsu, ayabarsu, inabinsu, duk wanda za ka samu inda daga wannan yanki yake, sai ka ga ba magana, wato yana da daɗi. Za ga cewa ƙasar Saudiya, Allah subhanahu wataala da ya sa yujba ilaihi samaratu kulli shay, za a yi ta kai musu kayan amfanin gona ta ko'ina. Zai zo ce yawancin kayan amfanin gonan da ake samu, in ka cire Turkiya Yawanci daga wannan yanki ake sawa. Saboda haka komai nasu sai ka gan shi daban yake, ko tumatiri da aka kawo daga yankin sai ka gan shi daban yake har zuwa yanzu. Irin zaitun ɗinsu sai ka gan shi daban yake. To wani albarka ce da Allah subhanahu wataala ya sanya a gurin, har gobe kuma haka take, har gobe yankin haka yake cike da albarka. To Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Akwai wasu daga cikin malamai wanda suka ce al-ardul lati barakna fiha a nan ana nufin Baitul Maqdis, wato suka iyakance Baitul Maqdis cewa ita ake nufi, domin a nan ne Allah subhanahu wataala ya aiko da yawa daga cikin annabawa, kuma yanki ne wanda yake da amfani na abin amfanin noma sosai, yake da albarka sosai, ruwan gurin ma yake da daɗi ƙwarai da gaske. Suka ce to shi ake nufi da al'ardul lati barakna fiha. Kamar Ibn Ashur tafsirin da yake nan cewa hiya ardu Falastin, cewa ƙasar Falastin ake nufi, domin ita ce Allah subhanahu wataala ya ce baraka lil alamin, ya mata albarka lil alamin. Lil alamin ya ce ana nufin mutanen da suke zaune a gurin, domin Allah subhanahu wataala ya sanya ƙasa ce wacce take da khas kuma raha, take da yalwa ta rayuwa, sannan kuma ga zaman lafiya. Sannan annabawa da yawa daga nan Allah subhanahu wataala ya aiko su, sannan kuma nan ne Annabi Ibrahim ya yi hijira, sannan ɗaya daga cikin ɗakunansa, abin da masallatansa masu daraja guda uku yana nan cikin bait, shine baitul, shine masallacin Qudus. Allah subhanahu wataala Alqur'ani ya ambaci a gurare biyar, ya ambaci albarkar da ya ma wannan yanki na Sham a gurare biyar a cikin Alqur'ani. Ci akwai cikin Suratul A'raf: wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Muka gadar da mutanen da ake wato yustad'afuna, ake nuna musu fin ƙarfi, muka gadar musu da gabashin ƙasa da yammacinta wacce muka yi mata albarka, ta ce Sham. Ita ce Sham da Allah subhanahu wataala ya gadar wa Banu Isra'il bayan sun baro Masar. Sannan da faɗar Allah: subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Sarki ya tabbata ga Allah, ga wannan da yayi tafiyar dare da bawansa da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa ga masallaci mafi nisa, shine masallacin Qudus, alladhi barakna hawlahu, wanda muka yi albarka a kewayensa, shine masallacin Qudus da yake Baitul Maqdis. Sannan wannan aya ita ba da muka karanta: wa najjayna Lutan ila al-ardi allati wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sannan nan gaba za mu zo mu ga ayar da Allah yake cewa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Sannan kuma a cikin Suratu Saba: waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Kaga nan ma al-qura allati barakna fiha, alƙaryun da Allah ya yi wa albarka su ne alƙaryu wanda suke na Sham. To waɗannan duka suna nuna cewa wannan gari ne da Allah subhanahu wataala ya albarkace shi, ya aje albarkarsa a cikinsa. To wannan ayar har ila yau tana nuna mana mutum ya guje wa inda aka hana shi yin addininsa zuwa ga inda zai samu yin addininsa yadda ya kamata. Wannan yana daga cikin abin da yake wajibi, hijirar da ba za ta yanke ba. Duk mutumin da yake gurin da aka hana shi yin addini, wajibi ya koma inda zai samu ya yi addininsa. Za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.